Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasahar marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna kan littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin Amir ɗan sarki da shi da ayarinsa sun miƙa. A kwana a tashi har suka isa garinsu. Labarin dawowarsu ya bazu ko ina a gari, mata sai rafka buɗa suke ta yi, babu abin da ake ji ko ina sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kowa yana ta murna cewa wani nasa ya dawo. Ɗan sarki da Bashar kuwa suka wuce unguwar ɗan sarki don kintsawa kafin su je su gaida sarki. Cikin lokaci suka fito suka nufi fada. In ka ga samarin nan biyu sai ka ɗauka wasu taurari ne saboda irin kyawun da Allah ya musu. Sarki ya rungume ɗansa yana mai cike da murnar dawowarsa. Ya ba mahaifinsa labarin Bashari, shi kuma ya karɓe shi cike da girmamawa. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Sarki ya ce, ku dai samarin wannan zamani al'amuran ku sai ku. Yanzu kowannen ku ya bar yankinsu ya shiga cikin haɗarin neman yarinya ko? Kun san halin mata kuwa? Ko da yake yanzu dai da a ƙyale wannan zance, shin ka yi nasara game da abin da ka fita nema? Yarima Amir ya ce, a Allah ya taimaki sarki, amma na samu labarin inda za mu iya samun labarinta. Shi ne na dawo in shirya in sake fita. An ce can ƙasar arewa akwai wani sarki wanda shi ma hakan ta faru ga 'yarsa, kuma na tabbata cewa yana da cikakken labari. Daga wurinsa kuma sai in tsunduma duniya neman ta. Da sarki ya ji zancen ɗansa sai ya ce, ya kai ɗana, ina jiya maka tsoron yawo cikin duniya. Ka dai ga ɗan ƙaramin misalin abin da ya faru ga abokinka. Mafi yawancin jama'arsa sun rasa rayukansu, kuma gashi kai ne mutane suka sa wa ido a matsayin magajina. Sai dai kuma soyayya ta rufe maka idanu, ko mulkin ma na ga kamar baka damu da shi ba. Kuma shi mulkin nan in ka bari ya ƙwace maka, to ba za ka samu wani ba. Amma ita mace kana zaune sai a kawo maka ko guda nawa kake buƙata. Yanzu ma maganar da ake yi, akwai wata yarinya da na ajiye musamman dan kai, kuma na tabbata kyanta da cika halittarta in bai wuce na yarinyar da kake wahala a kanta ba, to ba kwa zai gaza ba. Ka je yanzu bayan mun gama cin abinci ka ganta. Da ɗan sarki ya ji zancen mahaifinsa sai ya godiya, sannan ya ce, kai babana mai girma, ina fata kai min gafara a game da abin da zan faɗa. Sai sarki ya ce, aminci gare ka ya ɗana, faɗi jawabinka. Ɗan sarki ya ci gaba, godiya nake. To a cikin jawabin mai martaba ya ce akwai mata da yawa, sai dai kuma abin da sarki ya sani ne cewa ko a cikin rigunan sarki akwai guda ɗaya wadda ya fi so. Haka ma dawakan sarki da 'ya'yansa. Haka nan ma a duk cikin abin da sarki ya mallaka, ballantana kuma cikin matansa. Saboda haka ya babana, ni yanzu hankalina yana wurin wata, kuma ina ji a cikin raina cewa ban yanke tsammani ba. Ni yanzu ba ita na aura ba, to gaskiya ina jin hankalina ma ba zai dawo kan sarauta ba. Ranka ya daɗe, ita kuma wancan yarinya da ka tanadar min, to na gode, Allah ya ƙara girma. Amma baba ka yafe ni, ni ko ganin ta ma ba zan yi ba, dan na san ba zan so ta ba, alhali masoyiyata na rai. Bashar ya sauri ya dubi abokinsa ya kifta masa ido, yana mai masa nunin cewa ya ba a hankali. Har ma a daidai nan Basharin ya katse masa magana ya ce, a'a, kai dai kada kai saurin yanke hukunci, ka bari ka ganta mana. Sarki ya ce, yauwa, ka ji magana kenan. Sarki na zaton lalle in ya ga yarinyar to dole ya je na santa, ko da ba kamar waccan ba, ta yadda za a iya lallaɓa shi a aure ta. Daga nan ko ba komai zuciyarsa za ta fara rage tunanin waccan da ba a san inda take ba. Aka gabato da abinci da kayan marmari iri-iri akan cewa in sun kammala Bashir zai raka abokinsa su shiga su ga yarinya. Amma al'amarin yarinya yar Fulani kuwa, lokacin da Ja'e mai yi wa mahaifinta kiwo shi da abokansa suka sassari mahaifinta a gabanta, suna tunanin sun kashe shi kamar yadda suka kashe ƙaninta. To ita sai suka ɗaure ta suka kaɗa tare da shanu. A kan hanyarsu suka sayar da ita ga wasu fatake kan dinare 3,000. Fataken da suka saye ta suka lura da kyawunta, sai suka yi ta tattalinta suna kula da ita yadda ya kamata, har suka isa birnin Jigirgiri inda sarki Mus'ab yake sarauta. Suka ƙi kai ta kasuwa don wayo da kuma lura irin ta kasuwanci. Maimakon haka sai suka tsayar da shawarar tallata sarki. Suka sa Bingel ta yi wanka, sannan suka kawo sutura da kyawun kwalliya irin na alfarma suka bata ta fece ado. Babu shakka in ka ganta za ka ce ko wataƙila tana cikin kyawawan aljanun nan ne da akan yi labari. Waɗannan fatake ba su zame ko ina ba sai fada. Aka yi masu iso suka shiga wurin sarki.
Ita kuma yarinya ta rufe jikinta kaf har da fuskar. Aka yi sa'a kuwa a ranar Sarki Mus'ab na matuƙar jin nishaɗi. Ya tambaye su dalilin zuwansu. Fataken nan suka rusuna, sannan sai babban sai ce, ran sarki ya daɗe. Haja ce irin taku ta manyan sarakunan duniya muka kawo maka. Yarinya ce 'yar ƙarama mai cikakken halitta. Kyakkyawa ce wadda za ta iya bugawa da kowace mace a ɓangaren kyawu. Sarki ya umarci yarinya ta buɗe fuskarta. Ai yana ganin ta sai ya zuba mata idanu ƙuri yana mamakin irin wannan kyawu nata. Zuciyarsa ta fara sarƙe-sarƙen cewa tsarki ya tabbatar wanda ya halicci wannan kyawu. Ya ce, nawa kuka siyi wannan yarinya? Suka ce dinare 3,000 ne, Allah ya baka yawan rai. Sarki ya ba ma'aji umarni cewa a ba su dinare 10,000. Sannan a ba kowannensu manyan riguna goma goma. Suka faɗi suka yi godiya don tsananin murna da irin wannan sallama. Ita kuma yarinya sarki ya sa aka shiga da ita cikin gida tare da umarnin cewa kada a kuskura a sa ta aikin komai, kuma a riƙa bata abinci na alfarma da isasshen kayan marmari don jikinta ya ƙara kyau, tare kuma da sutura irin wadda ta dace da kyakkyawa irinta. Jakadiya ta ce an gama, ran sarki ya daɗe. Tun daga wannan rana da aka shiga da 'yar Fulani cikin gidan sarki, babu abin da ya sauya na irin halin ɓacin ran da take ciki tun daga lokacin da ɗan Fulani ya musu waccan mugun alkaba'i. In ta tuna da ɗan uwanta da mahaifinta, da iyakar saninta ta tabbatar da cewa an kashe su a gabanta, da kuma saurayinta Bashari, duk sai abubuwa su dugunzuma su cakuɗe mata zuciya, sai ta fashe da kuka. A mafi yawan lokuta kuma da zarar hakan ta faru, to sai ta ɗauko saraiwarta tana busawa. Wata irin busa mai sa tausayi a wurin mai sauraron da ke da masaniyar yadda busa ke tafiya. Amma a wurin sauran gama garin mutane sai mutum ya ji busar kamar don sa nishaɗi ake, wanda hakan ya sa in ta fara sai mutanen cikin gidan sarki da su nutsu suna ta saurare. Duk abin nan da ake yi da duk lokacin nan da aka ɗauka, sarki bai taɓa shiga inda take ba. Sai dai duk lokacin da ya ji busa to ya tabbatar da cewa ita ce, kuma shi kansa yana matuƙar jin daɗin busar. Wannan shine al'amarin 'yar Fulani. Amma shi Bashari mun bar shi a fadar sarki yana cin abinci da abokinsa ɗan sarki, tare da sarkin suna ta hira irin tasu ta saraki. Sarki na ta nuna musu irin kyawun wannan yarinya da kuma ƙoƙarin tausa ɗansa akan cewa ya bawa Allah. In waccan yarinya da yake nema an ganta, sai ya yi ta biyu ko ta uku da ita. Shi kuma yaro yana ta kewaye kewaye cikin kunya. Can sai suka ji busar sarewa na fitowa daga cikin gida. Sai sarki ya ce musu, to yarinyar da na tanadar maka ce ke wannan busa. Suka yi tsit suna sauraro. Shi ko Bashari sai tsigar jikinsa ta shiga tashi. Ya tabbatar da yanayin busar kuma ya fahimci wadda ke yin ta. A nan take ya sa hannu cikin aljihunsa ya zaro tasa sarewar ya fara mayar da busa. Mamaki ya rufe sarki da ɗansa, amma tun kafin su samu damar yin tambaya sai ga yarinya ta fito daga cikin ɗakinta a guje, ta nufo inda su sarki ke cin abinci. Don ita ma ta riga ta tabbatar da wanda ke busan nan. Matan gida suka biyo ta a guje suna zaton ko ta zautu ne. Tana shigowa Bashar ya ganta, ai bai san lokacin da ya tsallake sarki da gudu ba. Ya nufi inda take ya tsira mata idanu. Kafin ka ce me wannan dukkan su sun yanke jiki sun faɗa a sume saboda tsananin mamaki da kuma rashin zaton yadda hakan ta kasance a gare su. Aka zuba musu ruwan randa mai sanyi suka farfaɗo. Shi kuma ɗan sarki sai ya fara labarta wa mahaifinsa cewa wannan yarinya da aka tanada masa ita ce abokinsa ya fito nema, kuma Allah ya sa abokin nasa ya dace. A nan sarki ya sake haƙiƙancewa cewa lalle soyayya ba ƙarama aba ba ce. Bashari ya gabatar da abokinsa Amir ɗan sarki ga 'yar Fulani da irin taimakon da ya masa lokacin da suka fito neman ta, ya kuma shaida mata cewa mahaifinta bai rasu ba, yana nan yana samun sauƙi. Amir ɗan sarki ya ce, to ai faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Yanzu sai in kammala shiri na na tafiya ƙasar arewa kawai. In na je na kai Bashari da 'yar fulaninsa gida sai in wuce. Bashari ya ce haka daidai ne, amma magana ka wuce bata taso ba. Don ko in mun miƙa ta gida hankalin iyayenmu ya kwanta. To ƙafa ta ƙafar ka za mu je neman taka budurwar. A cikin hankali na ba zan taɓa samun nutsuwa ba da irin alherin da kai mun, da kuma yadda yanayin Allah ya ƙaddara yanke wahala ta sanadinka. Sannan kuma a ce in ƙyale ka ka tafi kai kaɗai, alhali kuwa na san matsayin soyayya. A haka rundunar ɗan sarki ta mutum 1000 ta motsa zuwa garin su Bashari. Aka fito taryarsu har da sarki da sarkin Fulani, dan yanzu ya samu sauƙi. Bingel ta ga mahaifinta ta ruga ta rungume shi suna kukan barka da arziki. Bayan sun sauka sai aka kawo Ja'i ɗan Fulani da sauran abokansa. Aka yi musu shari'a fashi da makami da kuma kisan kai.
Laifi ya tabbata a kansu, aka sa hauni ya ɗauke musu kawuna. Bashar ya ba sarki labarin abokin Yarima Amir da irin taimakon da ya masa, tare kuma da labarin cewa shi ma yarinyar da zai aura ce ta ɓata, kuma yanzu zai wuce ƙasa arewa neman labari. Yana son zai bi shi, in ya so in sun gano yarinyar sai su dawo gaba ɗaya a fara hidimar biki. Sarki ya ce, ni ban ƙi ka raka abokinka ba, amma da sharaɗi muna iya gaggauta ɗaurin aurenku da Bingil tukuna, bayan biki da kamar mako ɗaya sai ku yi tafiyar ku. Dole suka amince. Aka ɗaura auren Bashar da 'yar sarkin Fulani, aka yi gagarumin bikin da iyaka tunanin ƙasar wanda aka sani ba a taɓa irinsa ba. Sai dai kuma wani babban abin bakin ciki, ana gobe amarya za ta tare, sai kawai aka ga wani abu ya zo ya sungume ta sama da ita. Masu ihu na yi, masu jifa na yi, amma kafin ka ce haka yarinya ta ɓace a cikin sararin samaniya, aka daina ganin ta. Labarin bakin ciki da ɓacin rai kuma dai ba sai an tona ba. Surutai suka cika gari iri-iri. Wasu na cewa ai yarinyar ƙashin tsiya gare ta, ba ta da sa'a ne. Wasu kuma cewa suke yi ai kyawunta yayi yawa ne, shi yasa aljanu za su aure ta. Maganganu dai ba kai ba gindi. A ƙarshe dai sarki ne ya tararashin Bashar da sarkin Fulani akan cewa in Allah ya so yadda aka ga yarinyar da farko haka ma za a sake ganin ta. Aka yi ta addu'a Allah ya bayyana ta tare da tona asirin wancan aljani mai sace 'ya'yan mutane. Yanzu kam tafiya zuwa ƙasa arewa ta tashi daga matsayin rakiya wurin Bashari ta zama ta dole. Aka ƙara musu runduna ta mutum 1000 suka nausa. A kwana a tashi cikin wata 3 da kwana 17 suka isa kusa da gari, suka aike wa sarkin ƙasar cewa su baƙinsa ne kuma ga su nan ƙarasowa. Kasancewa wazirinsa baya nan ya tafi rangadi, sai aka turo wasu manyan hakimai suka tarbe su, aka sauke su a gidan saukar manyan baƙi na sarki. Su kuma tawagarsu suka yi tantuna a wajen gari, aka aike musu da shanu da awaki da sauran kayan abinci da na sha don su huta sosai. Bayan ɗan sarki Bashari da abokinsa sun kintsa, sai suka tafi fada don yin gaisuwa. Sarki ya tarbe su cikin mutunci da girmama. Kowannensu ya labarta sarki labarinsa tare da cewa abin da ke tafa da su shine don su samu labarin wancan aljani wanda aka ce a wurinsa ne kawai za su samu, don shi ma hakan ta faru ga tasa 'yar. Hawaye suka shiga gangarwa daga idanun sarki shar shar har sai da suka ruɗe suna mamakin abin da zai sa dattijo kamar wannan kuka. Sai ya ce musu, ya ku ‘'ya'yana, kun fama min ciwo da ke cikin zuciyata ne, amma fa ba na ce kun yi laifi ba ne, don kuma matambayi baya ɓata. Kuma gaskiya ne kamar yadda kuka samu labari cewa ni ma ‘'yata tana can wurin wannan aljani ya sace ta. Allah dai ya karya sarkin aljanu Shamuna. Nan sarki ya kasa mallakar kansa ya sake barkewa da kuka, su kuma suka riƙa bashi haƙuri har sai da hankalinsa ya dawo tukuna. Daga nan sai ya ce musu, ku koma masaukinku, in Allah ya so yau waziri na zai dawo, shine zai ba ku cikakken labarin wannan maridi. Suka yi sallama suka fita suna tausaya masa. Suka je bayan gari wurin jama'ar su, kowanne warware 'yan matsalolin da suka taso. Sannan da yammaci suka koma masaukansu. Shigowar su gari sai suka ji gari ya ruɗe da sowa da murna. Da suka tambaya sai aka shaida musu cewa wazirin gari ne ya dawo lafiya daga rangadi. Waziri ya shiga wurin sarki ya gaisuwa. Bayan sun gama ganawa sai sarki ya ce, waziri, muna fada baki wasu 'yan sarki guda biyu. Sun zo ne don neman bayanin mugun aljannan nan da ya sace mana 'ya. Su ma hakan ce ta faru gare su. Saboda haka goban Allah ya kai mu sai a shirya liyafa, ka yi hira da su don na ga samari ne tsarorinka. Waziri ya ce, ji da bi, Allah ya taimaki sarki. Da gari ya waye, ɗan sarki Bashari da abokinsa Yarima Amir suka nufi fada suka gaisuwa, suka koma gefe suna ɗan tattaunawa. Can sai ga waziri ya zo don yin gaisuwa. Sarki ya gabatar da wazirinsa ga 'yan sarki. Ai waziri na waigawa don gaisawa da su, sai kawai suka ido huɗu da Bashari. Sai ce, Bashari. Bashari ya ce, na'am Habu. Sai suka rungume juna cike da farin ciki. Waziri ya labarta sarki cewa wannan ɗan uwansa ne wanda suka fito neman ilimi tare da shi. Ana cikin haka sai ga wani saƙon ya shigo fada cewa ga wasu baƙin nan sun zo. Waziri ya sa madaki ya je tarbo su. Suka shigo suka yi gaisuwa. Kuma ga alama su ma neman labarin ne ke tafa da su. Sai jagoran bakin ya ce, don Allah Bashari ne da Habu ko idanuna ne ke min gizo? Waziri Habu ya ce, a'a ba gizo ba ne, gaskiya ne idan kai nuna maka yaya. Bayan da an kammala gabatar da juna sai sarki ya ce, lalle yau babbar rana ce a gare mu, saboda haka a buga tambura akwai ƙasaitaccen walima.
Sarki ya gode musu, sannan ya alƙawarta musu cewa matuƙar dai Allah ya fitar da waɗancan 'yan mata daga hannun Shamuna, to zai halarci garin kowannensu don a yi biki da shi. Ran nan ba su yi bacci ba, haka suka zauna suna ta hira. Waziri Habu yana labarta musu abin da ya sani game da aljani Shamuna da irin ƙarfinsa, da kuma cewa tunkara wannan aljani ba nasu ba ne, sai dai su ta addu'ar Allah ya baiwa ɗan uwansu Idris nasara akan haka. Kowannen sai ya gamsu. Sarki ya umarci Waziri Habu da ya musu rakiya don koma garuruwansu. Yanzu kam kallo ya koma sama, kowa nasarar jarumi Idris yake saurare. Dan dole sai dai a ce saurare ɗin ko kuma zato, dan ƙalubalen ba gama gari ba ne. Lokacin da Sarki Zulkifilu da wazirin Habu suka sauke jarumi Idris ɗan Hamidu a gaɓar teku, sai shige cikin dajin da ke gabansa ya ci gaba da ketawa. Kuma kasancewar irin wannan tafiya ba baƙuwarsa ba ce, sai abin ya zo masa da ɗan sauƙi. In ya gaji sai ya saki jagora, shi kuma ya nemi wuri ya huta. Bai tsayawa ko ina sai dai akwai matuƙar buƙatuwa zuwa ga hakan. Yi yake ta yi ba dare ba rana har ya iso bakin wani ƙaton kogi. Babu hanyar hayewa, kuma ba wasu manyan itatuwa, ballantana ɗan sassaƙa jirgin da zai iya ɗaukarsa shi da dokinsa. Saboda haka sai karkata dama ya ta tafiya ta gefen rafin har na misalin yini. Sannan ya sa a yi iso wata gaɓa wadda a kusa da ita akwai wani ɗan ƙauye. Kuma abin kamar an shirya aka dace, jirgin ruwan da kan zo sau ɗaya a kowane mako don ƙetarawa da jama'a zuwa ɗaya gaɓar ya iso. A cikin wannan dare masu jirgin suka ce za su juya. Idrisu ya cinikin ƙetarewa da shi da dokinsa. Aka daidaita, suka shiga aka miƙa. Haka suka yi ta yi har sai da suka yi tafiyar kwanaki 3, sannan suka iso wani tsibiri mai matuƙar ban sha'awa. Ko ina a tsibirin ciyawa ce kake gani koriya shar, ko kuma ka ga wani irin yashi farisal, ga itatuwan dabino da inabi ko ina burjik, kan hanya ko ina ka duba sai inuwa linkim. Dan itatuwa ne ta kowane gefe suka sa kowace hanya tsakiya. Tsuntsaye launi daban-daban, kowanne da irin kukan gidansu. Wata irin iska mai sanyin daɗi da ke kewayawa a tsibirin dole ne a ambace ta, musamman irin yadda kowane lokaci take haɗewa da ƙanshin da kan fito daga furannin da ke ƙofar kowane gida, suna ba da gudunmawar wani irin tabbaci na nutsuwa da cikakkiyar lafiya ga duk wanda ya tsinci kansa a yankin. Yawancin abincin mutanen wurin 'ya'yan itatuwa ne waɗanda suke da su, sai kuma zuma, nono da cikui da ake kawo musu. Allah ya musu arzikin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da kuma na gefen ruwa. Wani babban abin ban sha'awa game da tsibirin shine mutanensa suna da kyawawan halaye, girmama juna, kula da addini da kuma son baƙi. Kowanne ka gani, babba da yaro, mace da namiji, ta ɓangaren ilimin addini sai abin ya baka mamaki. Sai dai kash, akwai wani abu da ke matuƙar damunsa a tsibirin, wato wani irin dodo ne, shi ba mutum ba shi kuma ba dabba ba. Kansa kawai ya kai girma akawalin doki, kuma yana da idanu huɗu, ɗaya a goshi, ɗaya a ƙeya, ɗaya a ƙasan kunnensa na dama, ɗayan kuma a saman kunnensa na hagu. Kowanne kunne ya fi matsakaiciyar tabarma faɗi, kuma yana da bakuna guda biyu, ɗaya a baya ɗayan kuma a gaba, kuma kowanne baki zai iya haɗiye ƙato komai girmansa. Wannan dodo dai yana da hannaye guda huɗu wanda kowanne yana iya ɗaukar babban dutse da shi. Ƙafafuwansa kuwa kamar wasu manyan itatuwan rimi, cikinsa ƙato wanda ko da wasa ba za a iya misaltawa da na turan giwa ba. Jikinsa kuma rabi da gashi, ɗaya rabin kuma babu. Sannan yana wani irin ɗoyi mai tsananin tayar da hankali. Ba ƙananan dabbobi irin su kaji, talo-talo da awaki ba, kai hatta dawakai da raƙuma in suka ji ɗoyinsa ba duka ne suke rayuwa ba. A ɗabi'a duk shekara wannan dodo kan fito daga cikin ruwan rataye da wani irin akurki mai girman ƙaton gida. Ya ta farautar mutane na jefa a ciki, sai ya cika shi tab da mutane, sannan zai juya ta wani dutse da ke cikin teku. Kuma wani abin takaici ma shine tun daga wurin farauta yake fara cinye wasu. Kaje yana taunan mutane garas garas kamar yana cin rizga. Ta yin la'akari da irin girmansa da aka bayyana ya sa kowa yake tsoron tunkararsa, ballantana a buga. An taɓa gayyatar jarumai misalin 1000 daga garuruwa mabambanta don su halaka shi, amma ƙarshe dodon bai taɓa samun ganima irin ta wannan shekara ba, don kwasu ya kame kawai ya juya ya koma cikin ruwa abinsa. Wata shekara kuma an taɓa haɗa wata wuta ganga-ganga da nufin in ya zo ya faɗa, amma a banza, don ku komawa cikin ruwa ya yi, ya guntso ruwa ya zo ya fesa mata ta wuce. A ƙarshe dai mutanen yankin suka duƙufa zuwa ga roƙon Allah akan ya raba su da wannan fitina. Yanzu shekarar dodon ta 8 kenan da ya gane wannan tsibiri.
Amma in ba don wannan masifa ba, to ko kai wane ne ba za ka so tafiya daga wurin ba. Kuma dama in kai baƙo ne, da zarar mutanen tsibirin suka ga lokacin zuwan dodon ya ƙarato, to za su yi ƙoƙarin salamarka ko kuma gargaɗin ka gaggauta tafiya don kada dodo ya zo ya haɗa da kai. Lura da irin tasirin da ilimi a tsibirin da kuma irin ni'imar da ta linki mai wurin ta sa Idris ɗan Hamidu yanke shawarar cewa zai yi wata 3 don ƙarin neman ilimi da kuma hutawa kafin ya wuce. Nan da nan aka isar da shi wurin dattijan malami, wato Shehu Salim, wanda kuma shine sarkin tsibirin. Ya karɓe shi da mutuntawa kamar ya taɓa saninsa. Idris ya roƙe shi ko zai taimaka ya sanar da shi wani abu daga cikin ilimi na tsawon wata 3, don shi matafi ne. Sarki ya ce ƙwarai da gaske kuwa, mu ai dama abin da muke so kenan. Ina amfanin kana da ilimi ka bar wa cikinka kai ɗaya? In baka koya wani ba, to kai ya aka aka koya maka? Ba wata wata Idris ya duƙufa zuwa ga neman ilimi a wurin shehin malami kuma Sarki Salim, har sai da watanni 3 nan suka cika. Kuma a cikin irin hirar da Idris kan yi da sarki, ya samu labarin wannan dodo da kuma irin sharrinsa, tare da cewa yanzu sauran misalin watanni 2 ya zo ya ɗebi na ɗiba, mai rabon ganin baɗi kuma ai sai ya gani. Ma sauraron mu, a nan za mu sa aya cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasahar marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. A nan ne Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ko huta lafiya.